Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna, kashi na 14. Waiwaye. Abu ne da muka sani cewa Allah zai iya jarabtar mu ta kowane fanni na rayuwarmu. Zai iya jarabtar mu ta wajen dukiya, lafiya, 'ya'ya, mata, 'yan uwa, iyaye da sauransu. Asalin iyayen Lukman Fulanin Bararoji ne wanda ba sa zama waje guda su jima. Lukman yaro ne da aka haife shi da kusumbi. Yana shekara 3 mahaifiyarsa ta rasu wajen haihuwa. Matar ubansa da ake kira da Gaji ta ce ba za ta iya riƙe shi ba, shi ya sa ubansa ya damƙa shi wajen yayar mahaifiyarsa mai suna Habbi. Yana cika shekara 5 a wajenta ta ɗauke shi ta kai shi wajen Malam Abdulwahab Falke almajiranci, wanda ya kasance kawu a wajen mijinta. Tun da aka damƙa Lukman wajen malam kuwa, mahaifinsa bai taɓa waiwayansa ba har Allah ya ɗau ransa. Shekaru 5 bayan rasuwar mahaifiyar Lukman Asiya, ita ma Inna Habbin sau ɗaya ta je ta duba Lukman, daga nan bata sake zuwa ba har rai ya yi halinsa. Malam Falke ya zame wa Lukman uwa da uba, sannan malami. Duk cikin almajiran malam, Lukman ya fi ƙoƙari da hazaƙa, ya mai da hankali sosai wajen karatu. Ɗan sarari da suke samu da sauran ke watayawa cikin gari, shi yana amfani da wannan lokacin ne ya yi ta ƙoƙarin rubutu a allonsa. Malam Falke Allah bai ba shi 'ya'ya da yawa ba, yaransa 5 ne kacal, sai kuma 'ya'yan da yake riƙewa, 4 daga ciki mata, ɗaya kuma namiji. Kafin a kawo masa Lukman, ɗansa namiji ya jima da rasuwa. Ɗan shekaransa 6 ya rasu bayan wata ƙaramar jinya da ya yi. Da yawa mutane sukan ɗauki Lukman a matsayin ɗan malam ne saboda irin kulawar da malam ke bashi. A hankali ya dinga lura da baiwar karatu da Allah ya ba wa Lukman, sai ya zamana ya fara bashi karatu na musamman. Duk wani ilimi da yake da shi, to yana ƙoƙarin ya ga cewa Lukman ya samu. Yana masa tanadin zama magajinsa. Koyaushe baya rabuwa da yi wa Lukman du'a'ul fahmi. Lukman yana shekara 9 ya yi saukan Ƙur'ani tartil. Yana shekaru 14 ya yi haddar Ƙur'ani, kuma cikin watanni 7 ya rubuta Ƙur'ani da ka. A hankali ya dinga haddace manya-manyan littattafai na addini. Yana shekara 17 malam ya tura shi Borno wajen wani babban malami. Bai dawo ba sai da ya shekaru 4 a can. A sanda ya dawo ne kuwa ya tarar da malam ya aura masa wata 'yarsa, Rumaisa'u, wacce aka fi kira da Tabawa. Ita ce auta cikin 'ya'yan malam, ita ce kuma Allah ya jarabce shi da ita. Saɓanin sauran yayyanta da suka yi karatu sosai har suka yi sauka tun ma kafin ya aurar da su, ita fir ta ƙi karatun. Bayan nan ƙiriniya da yawace-yawace da ta tsira da tara samari ya sa ya ce zai haɗa ta aure da wani almajirinsa. Tabawa ta ce ba za ta auri almajiri ba. Yayi yayi da ita, ta ce ba za ta aure shi ba. Ƙarshe ma ta kai ƙararsa wajen mai gari. Malam ya haƙura ya aura mata wanda ta kawo, ta ce tana so. Da ke babu albarkan iyaye a auren, dududu wata 5 suka yi suka rabu, ta dawo gida ta fara zawarci. Kafin ka ce mai sunan Tabawan malam ya sake zama tamkar waƙa a wajen samari da bazawarai. Lokacin da malam ya ce ta fito da miji, sai ta nuna Chukwudi a matsayin wanda take so. Kasuwanci ya kawo Chukwudi garin. Ɗan kuɗin da yake kashewa Tabawa shine ya tsole mata ido, har ta zaɓe shi a matsayin wanda za ta aura. Duk da addininsu ba ɗaya ba, al'adarsu ba ɗaya ba, uwa uba ba a san menene asalinsa ba. Wannan karan da malam ya hana ta auren, sai wayan gari aka yi aka ga ta gudu daga gidan. Ita da Chukwudi aka neme su aka rasa. Wannan cin mutuncin har kwantar da malam ya yi kamar ma ba zai tashi ba, sai kuma bayan ya sha jinyar watanni sai gashi ya samu sauƙi, amma baƙin cikin da Tabawa ta kunsa masa yana nan yana cinsa. Kullum addu'arsa gare ta Allah ya shiryar da ita. Ya sha tsayuwar dare akan lamarinta, sai dai ita ɗin wata jarabawa ce da Allah ya masa. Shekara 1.5 kafin Tabawa ta dawo gida. Ranar da ta dawo, mutanen gidan da ƙyar suka gane ta saboda lalacewa da ta yi. Bayan ta bi Chukwudi zuwa ƙauyensu, ashe niyyarsa shine ya yi tsafi da ita ya yi kuɗi.
Da ƙyar Allah ya kuɓutar da ita daga kaidinsa, sai dai tunda ta bar ƙauyen ta rasa gane kanta. Ta jima tana garari kafin ta samu ta warke, ta dawo wajen babanta don ta san nan ne kawai gatanta. Malam ya karɓe ta ne da sharaɗi guda, za ta zauna tsakani da Allah da duk wanda ya aura mata. Kamar da gaske ta ce ta amince. A take ya ɗaura mata aure da Lukman, ya kuma tura wasiƙa akan Lukman ya dawo gida idan malamin sa ya sallame shi. Bai samu dawowa ba sai bayan wata 3. Kafin ya dawo, malam ya gyara masa ɗakuna biyu cikin gidansa, inda a nan za su zauna da Tabawa. Lokacin da malam ya sanar da Lukman maganar auren da ya yi masa, ya sha mamaki sosai. Ya san halin Tabawa sarai, kuma duk abin da ke faruwa babu wanda ba shi da masaniya a kai. Ba wai ba zai karɓi zaɓin malam ba ne, amma yana tunanin anya kuwa Tabawa za ta zauna da shi. Tsoronsa kuwa ya tabbata, domin lokacin da malam ya haɗa su zai musu nasiha, Tabawa ta ƙeƙasa ƙasa akan ba za ta auri mai kusumbi ba. Ita duk zaman nan ta ɗauka ɗaya daga cikin manyan almajiran malam aka aura mata, bata san Lukman mai kusumbi ba ne. Baba, ba zan zauna da mai kusumbi, miskini, marar asali ba. Duk cikin almajiranka ba wanda ba sa zuwa wajen 'yan uwansu lokaci zuwa lokaci, amma wannan bai taɓa zuwa wajen nashi ba, kila ma ɗan shege ne. Rumaisa'u! Baba, zan auri kowa amma ban da shi wallahi. Na fi ƙarfin miskini, ta ƙara jaddada masa kafin ta fice daga ɗakin malam ɗin. Duk ƙoƙarin da Lukman yake akan kada ya yi hawaye a gaban malam, sai da hawaye suka zubo masa. Daidai yana gogewa da gefen hannun rigansa, malam ya ce, Lukman, ka tashi ka je, za a kawo maka ita yanzu. Malam, kai haƙuri don Allah, tunda ba ta so a bari. Ran malam cike da ƙuna ya ce, ka san Allah, idan har Rumaisa'u ba ta karɓi aurenka ba, sai na tsine mata. Lukman ya zaro ido waje, kai ne aka cuta da na haɗa ka aure da mace kamar Rumaisa'u. Na yi haka ne don ko Allah zai shiryar min da ita ta hanyar ka. A can cikin gida kuwa Tabawa ta dinga faɗa wai a rasa wanda za a aura mata sai mai kusumbi. Wato gwaggon da take gidan ta dinga surfa mata masifa. Yadda ta dinga kiranta da butulu shi yasa jikinta ya sanyi. Duk da tarin laifuffukanta, ita kam ta kwammace ta zauna ba aure da ta auri Lukman mai kusumbi. Kusan shekaru 2 kawai Lukman ya bata. Tun suna yara ta tsane shi, yadda malam ya ja shi a jiki ya maida shi ɗansa na dole, ba ƙaramin ɓata mata rai yake yi ba. Bayan Gwaggo ta ƙare mata faɗan, ita da Kulu yayar Tabawan suka tarkaɗa ta zuwa sashen da aka gyara wa Lukman. Tabawa ta san a ranta za ta zauna ne zuwa abubuwa su lafa, nan da lokaci kaɗan za ta rabu da shi ko da ta ƙarfi ne. Har ta fara bacci Lukman ya shigo ɗakin, jikinsa a sanyaye. Umarnin malam na ƙarshe kafin ya taho ne ya dagula masa lissafi. Wallahi idan har baka tare da matarka daren yau ba, ban yafe karatun da na koya maka ba.
A gigice ya bar wajen saboda bai ga alaman wasa a wajen malam ɗin ba. Da lallami ya nemi Tabawa, amma ta ƙi ba shi haɗin kai. Wannan ya sa shi binta da ƙarfi ya karɓi hakkinsa. Ya sha tsinuwa a wajen Tabawa kam kafin ya gama, saboda da farko ta rena masa kan cewa za ta iya kwatan kanta a wajensa. Ƙaramin ruwa gare shi, shi sa take masa kallon ƙashi da rai. Ba ta san yadda yake a bushe haka yake da ƙarfi ba. Tun daga ranan kuwa ba abin da ya sake shiga tsakaninsu. Iya kyautatawa yana yi mata, amma ita kam kullum cikin zagi da tsinuwarsa take, tare da cewa ya sake ta in dai shi ɗan halak ne. A wata na 2 da auren ta gane ciki gare ta. Ta yi kukan baƙin ciki sosai don haɗa iri da Lukman mugun abu ne a wajenta. Wasu ƙulle-ƙullen magani ta nema ta sha wai don cikin ya fita. Bata jima da shan maganin ba ta cika gida da ihu. Iyaji mahaifiyarta ta zo ta same ta cikin jini. Kwananta 3 a asibiti kafin aka sallame ta. Sai da suka dawo gida ne ma Iyaji ta tabbatar mata da cewa cikin jikinta na nan. Ta sake shiga damuwa don ba ta son abin cikinta. Ƙarshe sheɗan ya kaɗa mata kai, ta aiwatar da abin da ya zo ya raba ta da mahaifinta har abada. Guba ta zuba wa Lukman a abinci akan idan ya ci ya mutu sai ta yi ta kabarsa ta huta da auren baƙin ciki. Lukman ya zo ya fara cin abincin kenan, ko loma 5 bai yi ba. Wani jikan gidan ya leƙo akan ya je malam na kiransa.
Ya wanke hannu ya fita. Yana wajen malam suna magana cikinsa ya fara murɗawa. Tun yana daurewa har ya riƙe cikin. Yana murƙususu a ƙasa. Malam ya ɗauke shi aka yi asibiti da shi bayan ya ba shi zumar da ya tofa ayoyin shifa a ciki. A can ne aka ce musu maganin ɓera ya ci. Ko tantama malam bai yi ba, ya sa wa ransa Tabawa ce da wannan aikin. Sa waye a kira masa ita. Lokacin da ta zo yana tare da Lukman da ke zaune gefensa, ya yi wani fayau da shi saboda a yau ɗin ne aka sallame shi daga asibiti. Ko gaisuwarta malam bai amsa ba, ya umarci Lukman ya sake ta. Takardar da malam ya miƙo masa ya karɓa hannunsa na rawa. Ka rubuta mata saki na ce, ka rubuta mata saki na ce, ya sake maimaita masa da ɗan ƙarfi. Alƙalamin da ke gefen malam ya ɗauka ya rubuta wa Rumaisa'u saki ɗaya da rubutun ajami. Yana rubutun Tabawa na murmushi. Malam ya dube ta ya ce, bayan Lukman bana tunanin za ki samu wani namijin ƙwarai da zai sake neman auren ki Rumaisa'u. Magana ce ya mata, amma kasancewarsa uba gare ta sai abin ya zame mata baki. Abin mamaki ko wata ba a yi ba da rabuwarsu malam ya aura wa Lukman ‘yar uwarta wanda suke ‘ya'yan baffanu. Indo budurwa ce mai ƙarancin shekaru amma ta yi biyayya ga zaɓin malam, ta zauna da Lukman tsakani da Allah. Cikin Tabawa na wata 8 malam ya rasu, mutuwar da ya girgiza su sosai. Sati 3 da rasuwan ta haifi ɗa namiji. Sunan Baba ta so sakawa amma saboda jinin Lukman ne sai ta ƙyamaci hakan. Da kanta ta samu Lukman akan sunan ɗanta Faruku. Ranar suna kuwa bai canja ɗin ba, aka sa wa yaro Faruk. Tunaninta ta rabu da auren Lukman za ta buɗe da wani auren mai kyau, sai kuma duniya ta juya mata baya. Halayyarta na baya su suka bayyana wa kowa da ke son zuwa aurenta. Tabawa ce dai da ta gudu da wani arne na kusan shekaru 3. Tabawa ce dai da ta kai ƙaran mahaifinta wajen mai gari. Tabawa ce dai, Tabawa ce dai. Tun tana zaune ba ta komai da abubuwa suka fara kwaɓe mata. Ɗan sauran kuɗin da ta samu na gadon malam ta fara sana'ar tuyar ƙosai. Wasa-wasa sai da Faruk ya shekara 6 kafin ta samu miji ta yi aure. Aure ta yi amma ɗan karen wahala take sha a cikinsa. Ko da wasa, ƙaura mafarauci bai ɗauke ta da daraja ba. Tana zaune da matansa biyu amma duk ciki ta fi su wahala. Bayan duka da yake mata da har ya zame mata jiki, 'yan kuɗaɗen sana'arta duk shi yake karɓa ya sha giya da su. Ƙarshe jari ya karye. Ta yi zagin ta yi faɗan duk dan ya sake ta amma ya ƙi. Gashi shekaru 7 tare amma ko ɓari bata taɓa yi ba. Shi ya sa ma ta kasa miƙa wa Gwani Lukman ɗansa Faruk lokacin da ya buƙaci hakan. Duk yadda ba ta son ubansa haka ta ɗaura wa Faruk tsananin so. A shekara ta 9 da auren ƙaura ya rasu, ta yi farin ciki da mutuwarsa sosai. Tana ƙarisa ta kaba ta dawo gida lokacin ba wanda zai ganta ya ce zai waiwaye ta saboda yadda ta tsofe ta lalace. Ba ta yi niyyar sake aure ba, amma ganin Indo da Gwani Lukman suna zaune lafiya ya sa ta kasa zaman gidan nasu. Lukman shi ya gaji malam. Tun bayan rasuwansa makarantar malam ba ta watse ba. Wani fili da ke gefen gidan malam wanda tun malam na raye ya ba shi kyauta ya samu ya fara ginawa. Cikin shekaru 2 kuwa ya kammala shi. Shi da Indo suka tare a gidan da yaransu guda 2 maza, Abdulwahab da suke kira da Malam, sai Zakariya da suke cewa Zakari. Cikin shekarun nan Allah ya ɗaukaka sunan Gwani Lukman Baba fiye da Malam Falke. Babu wanda ke duba kusumbinsa sai tarin ilimin da Allah ya bashi. Daga garuruwa daban-daban ana zuwa ɗaukan karatu wajensa. Tuni sunansa ya koma Gwani Baba. ‘Ya'yansa Malam da Zakari kuwa sun zama abin kwatance cikin gari, ga tarbiyya ga karatu. Kukan Lukman kullum akan Faruk ne wanda Tabawa ta janye shi daga jikinsa. Tun yana yaro idan ya sa shi ya zo wajensa karatu yake guduwa. Da ya fara masa duka sai ya daina zuwa kwata-kwata. Tabawa ta ɗaure masa gindi har da samun Lukman akan ya bar mata ɗa, ba lallai ne sai ɗanta ya zama malami kamar sa ba. Ba a canja wa tuwo suna Ruma. Duk lokacin da kika kalli Faruk, na san fuskata kike gani a tasa. Ki bani ɗana, Allah ya taimake ni na ɗaura shi akan tarbiyya mai kyau. Ruma ta ce bata san zance ba. Lokacin da ta koma gida haka ta titsiye Faruk a gaba tana kallo.
Wani abu na sukanta a zuciya. Kallo ɗaya za ka yi wa Faruk ka san jinin Gwani Lukman ne, idan ka cire kusumbi da bashi da shi, komai na Gwani ya ɗauko. Hatta da murmushi idan ya yi sai ka ɗauka Gwani ke yi. Ta sani Lukman kyakkyawa ne sosai, kusumbin da yake bayansa da kuma ƙaramin jiki da Allah ya bashi shine kawai naƙasu da Allah ya mishi. Bayan ta gama ta kaba da shekara ɗaya ta auri Saleh. Ganin Saleh babban mutum ne don ya ɗara shekaru 50 a lokacin, kuma shi ne sarkin noman Doka, wani garin da ke maƙota da su. Ta yi tunanin samun lamuni a auren. Da Faruk ta tare, duk da kuwa a lokacin yana kusan shekaru 16 a duniya, ya ƙi karatun Arabi, ya ƙi ta boko, ko firamare bai gama ba ya daina zuwa. Ta ɗan samu zaman lafiya na ɗan wasu watanni kafin asalin halin sarkin noma ya bayyana mata. A gidan sarkin noma ne ta gwammaci tun asali da bata rabu da Lukman ba. Bayan mummunan halinsa kuma ga uƙubar kishiyoyi. Lokacin da ta fara sana'a tana ɗan samun abin rufawa kanta asiri. Ɗaya daga cikin kishiyoyinta ta je aka mata surkulle, kasuwan ƙosai da ɗan wake da take yi ya lalace, ga uwa uba ciwo da aka saka mata. Ko shekara Faruk bai yi da ita ba ya tafi birni neman aiki, bai sake waiwayanta ba. Haka ta zauna cikin ƙunci ita kaɗai. Dama tunda ta rabu da Lukman zumuncinta da 'yan uwanta ya yi rauni. Lokacin da ta koma Doka da zama da abubuwa ke mata daɗi, ba wanda ta waiwaya a cikinsu. A shekara na uku da rashin Faruk, wata rana da Adda Karime ta kawo mata ziyara, ashe Allah ya yi wa mahaifiyarsu Iyaji rasuwa kusan wata 5 da suka wuce, bata sani ba. An aika wa Sale lokacin mutuwar amma bai gaya mata ba. Tabawa ta yi kuka sosai lokacin da Adda Karime za ta tafi, ta roƙe ta da Allah akan ta faɗa wa Gwani ya nemo mata Faruk, tunda Karimin ta faɗa mata su ma rabonsu da Faruk ɗin tun bayan tarewarta. Addu'a sosai Gwani ya sa a gaba akan Allah ya dawo masa da Faruk gida, tunda Tabawan da yake tunanin yana wajenta ma ta ce bata san inda ya shiga ba. Allah maji roƙon bawa, a cikin wata na huɗu sai ga Faruk ya shigo gari. Idan ka gan shi ba za ka ce ɗan malam kuma jikan malam ba ne. Ya tara uban gashi, yana sanye da wando na yayi wanda ta matse daga sama, daga ƙasa kuma ta buɗe. Cikin ikon Allah da Gwani ya yi masa maganar aure sai ya amince. Ɗan kuɗi da ya zo da shi da kuma abin da malam ya haɗa mishi da shi ya yi jari ya fara kasuwanci. A hankali kuma Allah ya sa masa albarka a ciki. Cikin lokaci kaɗan ya samu rumfar kansa a kasuwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.